Ana son duk wanda bai je aikin hajji ba ya azumci wannan rana. Sannan ana son ya yawaita addu'a a ranar Arfa. A hajjin ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, a lokacin ne Allah ya sauka mishi da aya: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan."
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallonmu da sauraronmu nisa da kusa, muna ƙara miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya raye mu har zuwa wannan rana mai albarka. Muna wata na 12 a cikin watannin Musulunci, shine wata na Zulhijja, kuma yau muna 8 ga watan Zulhijja, yau mu tarwiya. Gobe zai zamanto ranar Arfa, jibi ranar sallah. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya mu kai sallah lafiya. A ‘yan uwa masu albarka, muna son mu ɗan yi bayani ne dangane da abin da ya shafi wato ranar Arfa da abin da ake son wato mutum musulmi mai imani ya yi a wannan rana. Da farko, ranar Arfa ita ce ranar 9 ga wannan wata na Zulhijja, wanda a wannan ranar ne mahajjata aikin haji suke tururuwa, sun bar garin Makka za su zo wato Arfa. To ita Arfa an ambace ta da wannan suna ne, ana danganta ta ne zuwa ga wata dutse, sunan dutsen Arfa. Wasu maluma suka ce a'a, ba sunan dutse ne ba, gurin ne gaba ɗaya sunanta Arfa, gurin da mahajjata suke taruwa a ranar 9 ga wata. To amma maluma sun ce sun yi zantuttuka da dama, daga ciki akwai zantuttuka guda huɗu ne fi shahara. Abu na farko, sun ce an ambaci wannan rana da sunan Arfa ne saboda annan nasa ya ta'arafu na fi, wai mutane suna sanin junansu, wannan zai san wannan, wannan zai san wannan. Mutane sun fito daga garuruwa daban-daban, da san junansu a ciki. Wasu maluma kuma suka ce a'a, anna sayyidina Adam alayhi salam, cewa annabi Adam alayhi salam a daidai wannan gurin ne ya gane, ya san matan shi na Hawwa, bayan Allah ya saukar da su daga gidan aljanna, suna ta kai suna dawowa, to a Arfa ne suka haɗu, shi yasa aka kira wannan ranar Arfa. Wasu maluman suka ce a'a, an ambace ta da ranar Arfa ne saboda ma'ajata a wannan ranar ne suke ikirari, suke yin furuci ga zunubin da suka yi a wannan ranar. Wanda suka je aikin haji, Arfa rukuni ne daga cikin rukunin aikin haji, kamar yadda ya tabbata a cikin shari'a cewa aikin haji tana da rukunai kamar haka: akwai yin niyya, a yi harama, sannan sai tawaful ifada, sannan sai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan kuma sai wato tsayuwan Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ma ya ce alhajju Arafa, wato aikin haji ma Arfa ne. To ga wanda bai samu tafiya aikin haji ba, an sunnanta mishi yin azumi a wannan rana, wanda azumi tana da falala sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina sa ran Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kankare ma wanda ya wannan azumi wato zunuban shi na shekara guda. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu da yawa dangane da falala da azumi na wannan rana. Ana son duk wanda bai je aikin hajji ba ya azumci wannan rana. Sannan ana son ya yawaita addu'a, ana son kuma ya yawaita zikirin Allah, domin a ranar Arfa, a hajjin ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, a lokacin ne Allah ya sauka mishi da aya: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Addinin ta cika.
A wannan ranar Arfa na ban kwana. Lokacin da Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce, to na lokacin da Allah ya ce ma mala'iku, ni zan sanya mamaya halifa na a ban ƙasa, shine Annabi Adam, wanda zai dinga zantar da lamarina. Sai mala'iku suka ce, yanzu Ubangiji ka sanya wanda daga ƙarshe za su koma yaƙe-yaƙen junansu, suna zub da jini, suna zaluntar juna, su ne suka fi dacewa. Da Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu, Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. So daga cikin abin da Allah zai nuna musu cewa tabbas ya san abin da ba ku sani ba, ai su sun ce za su yi barna a bayan ƙasa, ‘yan adam za su zubar da jini ko? To ranar Arfa Allah zai buɗe ya nuna musu, ya ce oya ku kalla, ku kalli bayina, ba ku kuka ce za su yi kaza, za su yi kaza ba, yanzu gashi gaba ɗaya sun taru domin gabatar da aikin haji. Kuɗi da yawa wanda ɗan adam yana son kuɗi, amma haka ya cire kuɗin ya biya domin ya zo aikin haji. Umarnin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar, wa azin fil nasi fil haji yatuka rijalan wa ala kulli damir yatuka min kulli fajjin amiq. Allah zai ce to gashi, su duba su gani. Da ƙarshe Allah ya ce to ya gafarta musu. Don haka ƴan uwa musulmai, wanda Allah ya bashi iko ya tafi aikin haji ya dage ya bauta ma Allah ya yi addu'a. Wanda bai samu zarafin tafiya aikin haji ba, to ya sani akwai babban ibada gare shi, shine azumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahtasibu min Allah an yukaffira, ya ce ina fata dalilin wannan azumi Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kankare wato zunubin bawa na sanatul madiya, shekara da ta gabata da kuma shekara mai zuwa, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake son bawa ya yi a wannan rana shine ya tashi da azumi. Bayan ya tashi da azumi, sannan ya kama aikin ibada. Waf'alul khaira la'allakum tuf'alun. Allah ya ce ku aikata aikin alkhairi, tabbas idan kuka aikata aikin alkhairi za ku samu babban rabo. To daga cikin ayyukan alkhairi akwai karatu Alqur'ani. Ana son bawa ya karanta Alqur'ani da yawa. Ana son bawa ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan akwai istighfari, ku yawaita istighfari, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi yana tuba a kowane rana so 100, a wani ruwaya kuma so 70. Sannan akwai tasbihi, kowane irin siga na tasbihi, kowanne ka fara da shi la yadur. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wayannan kalmomi ne masu tsada. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa kalimatani habibatani ila Rahman, hafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan. Kalmomi ne guda biyu, suna da sauƙi in za a furta su a harshe, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son su, kuma in an sa su a cikin ma'auni mizan suna da nauyi. Menene wannan? Sai Annabi ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi. Annabi ce duk wanda ya karanta su so 100 a rana, to a wannan ranar ba wani wanda ya yi aiki da yawa na alkhairi irin shi. In ka ga wani ya yi aiki da yawa, to ɗayan biyu, ko shi ma ya yi wannan, bayan ya yi ya ɗora da wayansu ayyukan alkhairi wanda kai baka yi su ba, ko kuma shi ya yi adadin ya fi naka yawa. Sannan ana son taimako, abu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi abu, to yayi ƙoƙari ya taimaka ma ɗan uwan shi. Sannan kuma ana son wato yawaita hailala saboda tajdidin imani ne. Annabi ya ce jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah. Ko ai kullum ku dinga sabanta imanin ku da faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma wannan ranan tana da matsayi sosai a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka ƴan uwa, ina jawo hankalinku da ni kaina baki ɗaya, mu yi ƙoƙari mu yi azumin wannan rana Ko ba saboda komin ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ruwayar Imam Muslim, yana cewa: "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanatin lati qablahu wallati ba'dahu," aw kama kana fi ma'anal hadis, cewa ina da tabbaci idan mutum ya yi wannan azumi, Allah tabaraka wa ta'ala zai kankare mishi zunubin da ta gabata da na shekara mai zuwa. Kaga shekara guda biyu ke. Kuma mu sani ita ce ranar da Allah tabaraka wa ta'ala ya cika mana wannan addini. Haka mu girmama wannan rana da yawan ibadu, bauta ma Allah, da yawan istighfari. Allah tabaraka ta'ala yana karɓan wannan abu sosai. Duk abin da bawa ya roƙe shi a irin wannan rana, Allah yana karɓa. Kuma daga cikin falala da Allah yake banci wannan rana da ita shine Allah tabaraka ta'ala bayan ya cika wannan addini, sannan gafara Allah na zuba ta ko ta wani gefe a wannan rana. Ana son bawa ya yawaita ibada. To, farkon ibada da wato addu'a nake son ce, ana son bawa ya yawaita addu'a a wannan rana. To, duk abin da zaka roƙi Allah a wannan ranan, farkon abin da zaka fara roƙan shi shine cikawa da imani. Domin duk wani abin da za a baka a duniya, Allah ya riga ya faɗa, zaka mutu ka bar shi ko ya ƙare ya barka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haka ɗan uwa, Allah ya nuna mana gobe lafiya mu azumci wannan wata. Allah kuma ya karɓa mana, ya ƙara mana lafiya mu aikata wannan azumi. Allah ya amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.